Amfani da lokaci, kowa zai zo ya amfani da lokaci. Amma waye yake da lokacin a hannunsa yana riƙe da shi sai yanda ya ga dama zai yi da shi? Shine it's not for anybody. Shi yasa Allah ce wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantse da lokaci. Kuma babu abin da ɗan adam yake asara sa a rayuwa irin lokaci. Duk abin da baka yi shi akan lokacinsa ba, to shikenan ya wuce ma. Ko me shi? Yanzu kamar misali, bari mu ɗauki misali a cikin abubuwan da ake shukawa na amfanin gona, mu ɗauki shinkafa. Tana daga cikin abin da take amfani da lokaci. Ita tana da adadin kwanakin da take yi, ko da daɗi ko ba daɗi, ko ka sa taki ko baka sa taki ba, in lokacin da iya ɗan damar da ta samu to za ta cire kai a wannan kwanakin. To tana lokacin da ake mata takin farko, in ka sa mata to lokacin za ta amfana da shi. Idan wannan lokacin na ka sa mata takin yayi baka sa ba saboda baka da kuɗi kai jinkiri, sai ka bari sai bayan satuttuka, to lokacin da take da wannan buƙatar ya riga ya wuce, ko ka sa mata na gaba ba zai amfani ba. Daga ƙarshe kuma akwai lokacin da in ka sa mata takin, lokacin da ita ba ta da buƙatar takin, idan ka zuba kuma wannan takin sai ya maka illa, sai ya sa ta yi ganye, sai ce ta fanko, ga kan zai fito fawo amma ba zai, babu ɗa a ciki, saboda kawai zai sa ta hayayyafa ne ta haɓaka lokacin da ya kamata a mata amfani ba a yi ba. To shine amfanin lokaci. Wannan a cikin halittu kenan. Shanu da dabbobi da awaki akwai lokacin da ake musu allura. Abincin rana yana da daɗi, yana da amfani idan mutum an masa shi akan lokaci. Duk lokacin da ka zo matarka bata gama maka abincin rananka ba sai ƙarfe 6:30, ya za ka ji shi? Ya kusa zama na dare. Abincin dare sai ta zo ta makara bata yi maka shi ba, sai da bacci ya kama ka, ka tashi 10:30 na dare, ka yi juyin farko sai aka ce ga abincin dare. Ya kaga in ka tashi daga bacci ya za ka ci shi? Saboda lokacin sa ya riga ya ƙure. Duk wanda ya zauna yana yaro ƙarami bai yi karatu ba, a lokacin yarinta ne ake karatu, a matsanta ƙwaƙwalwa, a yi karatu, a ilimi, a je makaranta. Sai ya bari ya ta shiririta, ya ta ɓata lokaci, sai da girma ya kama shi, gashi jikin ya girma, ga nauyin rayuwa ya hau masa, yanzu yana tunanin aure zai yi, kuma wataƙila an masa aure, to kuma gashi bai karatu ba. To a lokacin kuma lokaci ya riga ya ƙure, sai ka ga abin yana zuwa da wahala. Duk dattijan da bai nemi ilimi ba tun yana cikin yarintarsa, sai da girma ya zo ya same shi, zai samu ilimin amma kuma ba kamar in yana yaro ƙarami ba. Komi wallahi akan lokaci yake tafiya. Yanzu wannan karatun da muke yi, ai da asuba muke yi, sai na makara ban fito ba, kawai sai na ɗebo littafi na, sai wajen 9:30 na taho a gaggauce na zo nan masallaci wai zan muku karatu. Zan tarar ba kowa, kowa ya tafi saboda lokacin ya riga ya wuce, ba wanda zai tsaya. Sai dai zo ne ta yi ni kaɗai, aljanu su ta jina. It's time. Komi lokaci ne, dan Allah ku riƙe wannan.